To ya san da cewa Fir'auna shine shugaban shi a kan. Dole da akwai tausayawa, da akwai jin kai, da akwai gajiyayye wanda zai iya zauwa, da akwai mabukaci. Idan liman, manzo Allah zai ce duk wanda zai yi limanci a tsakaninku, kai ya yi amfani da kayan kanshi wajen ƙarfin shi wajen sallah, ya duba bayan shi da akwai mabukaci, ya yi rangwame. Manzo Allah cewa liman ya yi rangwame. Kai kuma ya ce a ai doka haka ta ce, haka doka ta ce, doka haka ta ce, babu rangwame, babu tausayawa talaka, babu tausayawa da bai da, babu tausaya ga jayi, babu dai magana kyakkyawa. To liman ma wanda dai a duk duniyar nan babu wanda ya yi liman daraja, a duk duniyar nan babu wanda ya yi liman daraja, shi ne dai wanda sallah zai wahala da ta bar shi. Ko da yaushe shi ne jagoran mu zuwa ga Allah. Ba shi da sakamako yau gurin Allah, ba biye ba ke ba shi ba ko biye ba ke ba shi. To shi ma dai an yi umarni ya yi rangwame, kuma kayan Allah ne nan, doka ce kawai, amma kuma an ce ya lura da ƙarfin na baya, ya tausasa. Shi yasa da za ka ga masallacin da ake cika sallah, ruku'i a yi minti 2, sujjada a yi minti 2, ta za ka baka zuwa nan gurin. Me yasa baka zuwa? Doka ka cika ta cicif. Kenan kaga wannan yana daga cikin ɗabi'u mummuna wanda ke faruwa a yau. Yau za a ga dukkanin manyan gurare in ka cin hanci, rashin kula da kai da makamanta haka. Allah kiyaye. Ya kamata a tausasa musamman gurare marasa lafiya. Wannan shi a cikin ɗabi'u kyakkyawa. An tambayi annabin rahma, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya manzan Allah, wasu ababe ne suke sanya mutum aljanna? Manzo Allah ce taqwallahi wa husnul khuluq. Aka tambaye shi, manzo Allah, wani abu ne ya yi sanya mutum cikin aljanna? Manzo Allah ce tsoron Allah da ɗabi'u kyakkyawa. Wallahi in kana so ka shiga aljanna, ka kiyaye tsoron Allah, ɗabi'u kyakkyawa. Haka manzo Allah ya ce. Ɗan uwa, na daga cikin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yayi wasiya da a riƙe da kalmar tauhid, la ilaha illallah. Kowa ya gyara aqidar shi, kowa ya gyara tauhidin shi, kowa ya yi karatun tauhidi, aqida. A wannan lokacin da muke ciki na rayuwar mushrikai, wanda za mu yi bayani akan wani taro da mushrikai da matsafa wanda na Nijar da na sauran ƙasashe za su yi a nan wannan gari na Niamey. Wai da niyyar su za su yi addu'o'insu na sirka da mushrikanci da kafirci akan Allah ya kare wannan ƙasashen guda uku. Wanda ƙarya suke, kuma hallo maƙaryata ne da madamfara ne, sannan kuma hallo abin da suke faɗi ƙarya ne, baya yiwuwa. Wannan Nijar ɗin ƙasar musulmi ce, ɗari sama ɗari, gomiya tara cikin ɗari, tara da tara cikin ɗari. Kuma wannan Nijar ɗin Allah ne yake kare ta. Kuma wannan Nijar ɗin albarkacin masallatayya da ake sallah, albarkacin addu'o'i da ake yi, albarkacin roƙon Allah da ake, albarkacin karatun Qur'an da ake, Allah ya kare ta. A yau Nijar za ka iya samun makaranta ta Alƙur'ani sama da dubu nawa. To wannan albarkacin sa. Amma babu magana wani matsayi ɗan dabo da boka da sauransu, ƙarya ne. Nawa boka nawa an kashe shi, boka nawa an buge shi, boka nawa an ƙwace mishi, an mishi ƙwace, masihirci nawa an damfare shi. Me yasa ya yi wa kanshi magani? Masihirci nawa an kawo shi gadon asibiti ya kwanta yana rashin lafiya, ya wa kanshi magani. Ɗan dabo matsayi nawa ya zo yana neman kuɗi ya kasa. Daban da yake yi da tsahin da yake neman kuɗi ne yake kawai yaudara, renin hankali. Ka yi wa kanka magani. Kuma za a ga su daman da ke bambancin koyarwa addinin musulunci da shirka da kafirci, suna bugun gaba, mu muke kaza, mu muke kaza. Ku yi wa kanku, kar ku nemi kuɗi. Wannan an wata taron da za su yi, kuɗi ne suke nema a ba su. Da yanzu an ce an hana ku, aka ɗauki kuɗi aka ba su, shi kenan shi za su. To kenan kai da kake neman kuɗi, matalauci, ƙazami, wawa, kai ne za ka zo ka ce za ka kare ƙasar Nijar? Ka isa? Kai waye? Aljani babu abin da yake wa mutum. Babu wani sihiri ko dabo da yake amfani sai da izinin Allah, sai Allah ya ga dama, sai Allah ya kadarta. In Allah ya kadarta yayi abu ya same ka, wallahi sai ya same ka. In Karanta ba zai